Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turƙash, wasu sababbin kalamai na tsohon gwamnan jihar Kano wato Abdullahi Umar Ganduje sun yi matuƙar tada baya da ƙura yayin da ya kalaman ya magana cikin magana wanda mutane ba su san takamaiman abin da yake nufi ba, sai daga baya da aka natsu aka yi tsab aka fassara kalaman na shi kansa tsohon gwamnan jihar Kano ɗin wato Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, sai aka gano da wa yake, wanda aka ji maganganun nasa sun yi tsauri da yawa, wanda ko da abokin gaba ka gaya wannan maganar to hakikanin gaskiya kamar za a iya cewa ka shiga hurumin Ubangiji, duba da yanayin yanda ya bayyana irin abin da yake a zuciyar abokin gaban nasa na ɓangaren siyasa ba tare da tauna maganar ba ko kuma duba abin da zai je ya dawo, wanda ake tunanin cewa wannan lamarin babban lamari ne ta inda magoya baya suka fara hargitsi da kuma tada ƙururruka irin na zance na kalami na baka, duba da yanayin yanda aka taɓa gwaninsu. Lalle babu shakka daidai wannan lokaci Injiniya Abdullahi Umar Ganduje ya sake yin magana akan tsohon gwamnan shi ma na jihar Kano wato Rabi'u Musa Kwankwaso, ta yadda yake faɗa waɗansu kalmomi waɗanda suka yi matuƙar tada baya da ƙura, ta yadda yake bayyana wa manema labarai da kuma waɗansu na jiki-jikinsa, ma'ana dai 'yan jam'iyyarsa ta APC. Ali babu shakka wannan lamari ya kai ya kawo waɗansu mutanen sun fara cin alwashi. To amma dai kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum, ku biyo mu da subscribers don jin a ina ne gizo yake sakar. Lalle babu shakka akwai alamun bera a ragaya. Hakika jin kalaman da suka fito daga bakin tsohon gwamnan jihar Kano wato Injiniya Abdullahi Umar Ganduje sun matuƙar harsala masoyan Kwankwasiya, haka zalika masoya magoya bayan jam'iyyar NNPP ta ƙasa, wanda har ake gani da cewa lallai babu shakka wannan al'amari babban al'amari ne, duba da yanayin yanda shi kansa mai girma Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na yanzu ta ƙasa, lallai babu shakka wannan kalma da ya faɗa akan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kalma ce irin wacce take nuna ƙiyayyar da yake yi wa Kwankwason a fili ba wani abu ba. Ya fara bayaninsa ne da cewa shi fa wannan bawan Allah da kuke gani zai iya yarda da cewa a bashi sarki a gidan wuta da a ce shi ne nan bawa a gidan aljanna. Lalle babu shakka shi baya so ya ga cewa yana ƙasan wani ana jansa, sai dai shi ko da yaushe ga ya ja mutane. To kuma ita rayuwa ba zai taɓa yiwuwa ba. Tushen nasara yana da buƙatar ka yi haƙuri akan waɗansu abubuwa da za su zo ma na rayuwa. Don haka dole ne ka samu ƙaƙƙasci, haka zalika dole ne ka samu girma a rayuwa, amma ba zai kamata a ce kuma ba zai kasance a ce ko da yaushe kai ne a sama ba. Akan wannan kalamai na Injiniya Abdullahi Umar Ganduje aka ji ya kama suna daga ƙarshe ya nuna cewa yana yin wannan magana ne ba don komai ba sai don Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya tabbatar da cewa shi mutum ne ɗan haƙida irin ta girman kai, wanda kuma yake so ya nuna wa duniya cewa babu sama da shi, wanda kuma ya tabbatar wa da duniya cewa idan dai har za a tambayi Kwankwaso akan ya zama bawa a gidan aljanna da kuma ya zama sarki a gidan wuta, lalle babu shakka zai iya cewa gwara ya zama sarki a gidan wutan da ya zama bawa a gidan aljanna. Mutum mai irin wannan aƙida ba mutum ne wanda ya daidai da jagoranta al'umma ba. Wannan maganganu na Ganduje ne wanda kuma suka kai suka kawo mutane suka fara fassara gabar Gandujen da Kwankwaso ba abu ba ne mai sauƙi a ce wai yanzu kuma za su zo su haɗe. Lalle babu shakka wannan lissafin ma da wannan tunanin a daina yin sa tun da farkon farko, duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa shi Ganduje mutum ne wanda yake da aƙidar sa mutum a zuciya, shi ma kuma Kwankwaso mutum ne wanda yake yi wa mutum talala. To masu mu na yau da kullun, shi me kuka fahimta akan wannan lamari? Gaba dai kullun ƙara ruruwa take. Wannan magana ta Ganduje ta tada baya da ƙura.